Masu girman kai da ɗagawa da fir'aunanci da kisa da dajjalanci da ƙarya, gaskiya a maida ita ƙarya, baƙi a maida shi fari, fari a maida shi baƙi, da kuma masu son a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya. Haka duniya ta kasu.
Rikici dai ya rincaɓe tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, wanda hakan ya samo asali ne ga faɗa ko irin kisan gillar da ƙasar Isra'ila ke yi wa al'ummar Gaza, wanda daga bisani kuma al'amarin har ya taɓo ga ta taɓo Hamas, sannan kuma ga abin ya zama ka'in da na'in tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Iran. Da wannan ne muka tattauna tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi dangane da yanayin yadda yake kallon abin, wanda kuma mun daɗe muna tattaunawa da shi a kafafen watsa labarai daban-daban game da matsalar Isra'ila da Gaza. Wanda idan ba manta ba, wannan maganganun ko waɗannan maganganun da ya yi da yin kiraye-kiraye yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Saudi Arabia ta dawo da shi a lokacin aikin hajjin bana, wanda kuma ya ce suna nan kan bakarsu, ba za su bari suna ganin ana barna su yi shiru ba. Mun sake tattaunawa da shehin malamin, ga kuma abin da ya ce mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a daidai wannan lokaci muna maka barka da warhaka.
To, barka da.
Na ce akwai abin da ke faruwa yanzu, kusan shine ya karaɗe kafafen sada zumunta da sauran kafafen watsa labarai na duniya. Wato wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. To ku da kuke kallon yanayin abubuwan da ke faruwa a duniya, ban san me dakta zai iya fara cewa akan wannan al'amari ba yanzu haka.
To, wannan fada ke tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila ba ƙasa ba faɗa ba ne na tsakaninsu su biyu.
To.
Duniya ce ta rabu kashi biyu yanzu mutane.
To fa.
Duniya kashi biyu ta rabu.
Na'am.
Masu girman kai da ɗagawa da fir'aunanci da kisa da dajjalanci da ƙarya, gaskiya a maida ita ƙarya, baƙi a maida shi fari, fari a maida shi baƙi, da kuma masu son a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya. Haka duniya ta kasu.
To.
To, saboda haka ba wai maganar Iran ba ne, ai an fara da Gaza ne.
Haka ne.
Kuma kamar yadda Pakistan ta ce in an yi amfani da makamin kare dangi na nukiliya, to ita ma za ta yi amfani da shi akan Isra'il.
Na'am.
Domin ta san ana gamawa da Iran kanta aka nufa. Kuma shi Netanyahu ai ya faɗa. Ya ce matsalan shi garuruwa biyu ne, Iran da Pakistan.
Na'am.
Ita Pakistan na da nukiliya, ita kuma wannan tana neman nukiliya.
Na'am.
Yace suke sa barazana ga ƙasar Isra'il. Saboda haka ba yaƙi bane wai ya shafi ƙasashen kaɗai. Zai a zo ma daga baya duk dai wanda yake na son gaskiya kuma yana son a kwatanta gaskiya, zaka ga ana yaƙi da shi. In ka lura, ƙasar Amerika kanta ai a tsage take.
Haka.
Masu son gaskiya da ba su son ana ga ana kashe mutane, maza da mata, yara, civilian, da kuma masu son su yi kisan.
Dakta, ita ƙasar Isra'ila wani ɓangare za a sa take nan aka yi la'akari da maganar da kai na cewa.
To wace ƙasa ce ta shahara da kisan gilla, kashe mutane? Ko Iran ɗin da ta shiga, ba mutane a gidajensu ta je ta fi ta kashe su ba? Ai ba mai shakka. Kuma Qur'ani ma gaya mana. Kullama auqadu naran lil harbi atfa Allah. Kullum su yaƙi suke so ayi yaƙi a kashe mutane.
To.
Domin ba su ɗauki rai wani abu ba. Saboda haka da ita da 'yan kanzaginta, wato ba dukan mutanen Amerika ba, hukumar Amerika ta yanzu.
Na'am.
Da kai hukumomin Amerika. Da tsarin duniya na danniya duk yana tare da Isra'il da kuma mushrikan Larabawa, duk suna kamar yadda zai suka tare ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da Bani Quraiza, Bani Nadir da Quraish, da yake in Balarabe ya bar addinin musulunci, to ba abin da yake kyama kuma kamar addini. Saboda haka sai ya haɗe da Yahudi su zama Ahzab.
To.
Saboda haka suna nan dunkule gaba ɗaya, suna taimakawa juna, amma na Larabawan a asirce suke, suna tsoro kai fito.
Baya ga nan dakta, wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, wani tasiri zai iya yi ga sauran ƙasashen duniya, musamman inda wasu ke ganin kamar abu ne da yake nema ya rabu ɓangare biyu, kila da waɗanda suke masu son a zauna lafiya da waɗanda kuma su a kullum so suke kawai su ga ana cikin yanayi na tashin tashina.
Kuma suna danniya ta abin nan yanzu da ya fara, Allah kaɗai ya san inda zai kai.
To.
Allah kaɗai ya san inda wannan yaƙin zai kai tun da yanzu da ya fara. Ita dai Iran ta ce tun da aka kashe mata mutane aka ɓata mata, to ita kuma sai ta ga bayan Isra'il.
Na'am.
Ita kuma Isra'il ta ce a ita ma sai ta ga bayan Iran, in matukan akwai mulkin shugabancin malaman addini, sai ta ga bayan su.
To ai kaga kenan an ɗauki guri wanda yake yana da wuyan cimma, kuma zai kawo rikici ƙwarai da gaske a ƙasa. Sai dai me mu ta addu'a Allah ya taimaki bayin shi, kuma Allah ya taimaki wanda aka zalunta.
Haka ne. Idan aka kalli yanayin yadda al'amarin ke faruwa, za a ga wani abu ne da ake ganin kila ka iya yin tasiri ga yankunan mu, musamman Afirka. To wasu na ganin cewa idan aka tafi a haka, kamar yadda aka fara faɗan Rasha da Ukraine, wanda ya zama duk wasu abubuwa da ake mu'amala da su da suka shafi fulawa sai suka yi tsada. Anya wannan faɗan na Iran da Isra'ila ba zai jawo koma baya ga wasu ɓangarori na arewa, musamman ƙasashe masu tasowa?
Kwarai da gaske, zai kawo tsadan mai, zai kawo taɓarɓarewar arzikin ƙasa, balle kuma in yaƙi ya yi tsamari Amerika ta shiga, ai kaga Iran za ta hana wucewan jiragen mai. In ma ya tsamari, gida wuraren mai ɗin nan duk ƙone su za a yi. To kaga ai kaga duniya an shiga wani yaƙin dai duniya na uku zai kusan an fuskance shi.
Dakta, ka yi maganar mai, kuma a ƙasar mu Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya masu fitar da arzikin mai. Me ya kamata a ce shugabanni sun yi a irin wannan lokaci don samun sauƙi, tunda an ce so so ne amma son kai yafi?
Eh to, in mai yayi tsada yanzu a duniya, mu ƙasar mu zai ƙara tsada. To amma ma mu san ƙasar mu ma fa har yanzu yancin nan ba mu same shi ba. Wato mu bayin bayi ne.
Duk da muna samar da mai ɗin?
Duk bayin bayi ne, man ina ke zuwa? Don ai suke turan ki sace shi. Su suke amfani da man, su suke amfani da dukiyar, saboda haka sai dai abin da suka san muna. To amma dai ya kamata hukuma ta farka ta ga an yi samu zaman lafiya inda ake fitar da mai, sannan kuma duk wani mai da aka samu don wannan yaƙi, kamar wanda aka yi lokacin na Saddam ɗin nan, an samu kuɗi mai yawa. To ya kamata a zama an yi ma mutane aiki, an gyara musu muhalli, an gyara musu mota, hanyar mota, an gyara musu asibitai da makarantu da abubuwa da yawa. Mu yi ƙoƙari mu yi shi kafin kuma Allah ya kawo sauƙi.
To a ƙarshe, Dakta, wasu na ganin cewa ai wannan wata faɗa ce kawai da ta shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Wasu kuma na ganin cewa anya abin ba haka yake ba.
A wannan faɗan azzalumai ne da kuma wanda ake dannewa. Don zalunci ana samun ba Yahudi azzalumi, Kirista azzalumi, musulmi azzalumi, duk ana samu. Sannan ana samun Kirista na kirki, Yahudu na kirki, kuma musulmi na kirki.
Haka.
Kuma yanzu haka shine ake ƙoƙarin abin nan reni ne zan ce tsakanin wannan, amma Allah na tare da masu gaskiya insha Allah.
To madalla, muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka bamu.
To amin amin, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wannan sai mu ce Allah ya sauwaƙe. Kullum addu'ar mu dai ita ce Allah ka iya mana da iyawarka, kada ka bar mu da iyawar mu. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa murya ta isar da sako.